Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 41. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin wannan ce ƙaddarar mu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda gaba ɗaya dangin Ummita suna gida haka kawo su Haima, amma babu wanda ya ƙoƙarin koda fitowa. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan abu bai yi musu ciwo ba, don kuwa a banza suka ɗauke shi, su da ke da ragamar gidan gaba ɗaya. Ba tare da wata damuwa ba Hajiya Rahama ta riƙo hannuwan Suhaima zuwa ga familin Ma'aruf. A falon ta suka iske su gaba ɗaya, da alaman tunda da suka zo amarya ba ta shiga ɗakin ta ba. Ummi tana zaune a tsakiyar wasu mata guda biyu, Minal da Maryam suna gefe tsaye suna kallon Suhaima da ke lulluɓe cikin mayafi. An yi musu faɗan su zauna lafiya sosai, inda daga ƙarshe anti ta nuna wa Suhaima Ummita cewa uwar gida duk da ƙarancin shekarunta. ‘Yan uwan Suhaima suka miƙar da ita tsaye suna cika suna batsewa suka koma zuwa ga ɓangarenta. Suna shiga Hajiya Rahama ta ce, kai da alama mutanen nan fa ‘yan zafin kai ne. Kalli yadda wancan ƙanwar uban nasa ke wani tada jijiyoyin wuya tana maimaita Ummita ce uwar gida. Mu ina ruwanmu da wata uwar gida ko amarya bayan mu baiwa aka kawo mana. Suka kwashe da dariya, kai yayarmu Allah ya bar mana ke. Ai ko amarya aka kawo mana gida sai mu mun bankaɗo ta waje bare wata uwar gida. Ta ɗauki mayafinta ta rataya a kafaɗa da jakarta. Kun ga tafiyata, wanda ma ya tashi ya zo mu wuce. Zulaiha ta miƙe tsaye, mu je yayarmu ki sauke ni, wannan ma'aikacin ma ya soma damuna da kira. Hajiya Rahama ta yi kusa da Suhaima. Kar ki yadda ya kwana a gurinta. Ki san duk makircin da zaki yi ya kwana a gurinki, shi asiri sai da makirci da jan hankali yake ƙara tasiri. Tana gama faɗar haka kawai ta juya, Suhaima ta riƙo hannuwanta. Yayar mu sai naga kamar ma ba shiga hakinta ba. Eh, ni ma haka na lura, amma ai za ta shiga ne dan ubanta tunda ba a falon za ta kwana ba. Kar ki damu, tsallakar kawai dai ake buƙata, kuma ina da tabbacin za ta yi. Ke dai kan ki janyo hankalinsa ya kwana a gurinki, Allah ya tashe mu lafiya. Mu kan mun wuce. Tana gama faɗar haka kawai suka yi ficewar su. A cikin mota ma babu abun da Hajiya Rahama da Zulaiha suke face maganar aikin makirci da tasirin sihiri, har sanda ma Hajiya Rahama ta sauke Zulaiha a ƙofar gidanta ta murza kan steering motar ta. Kowa ya watse a ɓangaren Ummita daga Anti Seminal, Maryam da Aslamiya da Anti Jidda, wacce ita dama a ɗaya ɓangaren baya take sosai. Antin take sake yi wa Ummita faɗa akan rayuwar aure, ki yawaita addu'ar askar ɗin safe da yamma, kada ki kuskura ya wuce ki, duk na san kina yi amma ki sake dagewa, ki yi haƙuri irin na mahaifiyarki. Matuƙar kika yi haƙuri irin haƙurin Maryam, ina mai tabbatar miki babu wata mace da za ta sha gabanki. Tana faɗar haka kawai ta miƙe tsaye ta ce, to sai ku tashi, taso mu je dan dare ya so mai. A tare ma suka miƙe zuciyoyinsu cike da tausayin Ummita da ke sheshshekar kuka. Suka rufa wa anti baya. Ummita ta riƙe hannun Minal gam a cikin nata, jikinta na tsananta rawa cak. Cak Minal ta tsaya tana dubanta. Banda ke Minal, ki kasance tare da ni, ba lallai ba ne ma ya kwana a nan. Tausayinta ya kama Minal, take hawaye suka gangaro mata, ta buɗe bakinta za ta yi magana kenan ta ji muryar anti. Ita Minal tsayuwar me take, ta zo mu wuce mana. Da sauri Minal ta rungumo Ummita a jikinta, karo na farko da zuciyarsu za su yi nisa da juna a tun tasowarsu, kuka suke sosai. Kar ki tafi ki bar ni, ba na son ki bar ni ni kaɗai, mu zauna tare. Tun ba ku tafi ba na soma jin gidan nan na min zafi, don Allah kar ki bar ni yar uwata. Muna tare fa Ummita, gobe da sassafe zaki ganni, ni kaina ba zan iya zama babu ke ba. Minal, wai uwar me kike yi a ciki ne, ki fito mu wuce mana. Ta zare hannuwanta da sauri ta fito tana goge hawayenta a lokacin da anti na tsaye tare da Jidda duk suka shiga mota. Ya saura anti tsaye ta tausaya ma murya tana ta tausaya ma 'yar uwarta ta tausasa murya tana yi wa Jidda magana. Jidda, ki manta da duk abin da ya shiga tsakaninki da Ummita, ki riƙe 'yar uwarki amana. Ku zauna lafiya, duk abin da ta yi miki ki kira ki faɗa. Kar ki kuskura ki haɗa kai da Suhaima, kin dai ji na gaya miki. Naka naka ne, duk lalacewar Ummita jininki ce, ita kuwa Suhaima auro ta akai. Duk ran da Suka rabu da Ma'aruf shikenan, ita fa Ummita ko sun rabu kuna tare. Wallahi anti, komai ya wuce, dama ni can ban riƙe ta ba, domin dai matsayin uwa ɗaya uba ɗaya na ɗauke ta. Daga nan suka yi sallama, anti ta shiga mota ta zauna, direba na ƙoƙarin juya kan mota, kira ya shigo wayarta. Buɗe jakarta cikin sauri ta ciro wayar, ganin sunan yayanta yasa ta yi saurin danna koren madanni, ta kara wayar a kunnen ta haɗe da sallama. Assalamu alaikum. Bai ko tsaya ya amsa sallamar bai ce salam. Salama, kina ina yanzu? Ga mu nan fa muna shirin barowan gidan Ummita kenan. Okay, koma ki taho da ita yanzu, ki dawo da ita gida. Akan wani dalili kenan yaya? Ke dai kawai dai ki yadda na ce, idan kin zo kya ji komai. Ya katse kiran a mota. Yes ma. Tsayar da motar cak ya yi ba tare da ya kashe motar ba. Ta fito daga cikin motar ta soma tafiya cikin sauri. Jidda da ke tsaye jiran wucewarsu ta biyo ta a baya tana tambayar ta, lafiya anti, kin yi mantuwa ne? Yayi ne ya ce wai a dawo da Ummita gida a yanzu. Ban san me ke faruwa a gida ba, baki ji yadda kirjina ke bugawa ba. Ta nufi ɓangaren Ummita inda suka bata tana zaune bata tashi ba, tana rera kukanta. Tana jin motsin shigowa ta ƙi ɗagowa, a tunaninta ko Ma'aruf ne, har sanda ma anti ta ƙaraso inda take ta riƙo hannuwanta bata ɗago ba sai da ta ji amon muryarta. Ta so mu je Ummita, abbanki ya ce a dawo da ke. A matuƙar zabure ta miƙe tsaye ta rungumo anti jikinta tana kuka farin ciki, tana kukan farin cikin. Tafiya ta soma yi daidai bayan ta kullo ƙofar ɓangaren ta ta zariki suka sake yin sallama da Jidda suka shiga mota, direba ya nufi hanyar gida da su. A motar rungume juna Minal da Ummita suka yi cikin tsananin farin ciki. Babu wacce ta tofa wata magana don kowa hankalinsa a tashe yake, barin ma anti. Motar Ma'aruf na fita suka isa gidan. A harabar gidan suka iske Abba da injiniya. Suka karaso jikin motar tare, duk suka fito daga cikin motar suna kallon juna. Yaya, ka faɗa min lafiya ka ce a dawo da Ummita? Wallahi baka ji yadda jikina ya yanke yana ta rawa ba. Ki kwantar da hankalinki, babu komai. Hajiya Inna ce ma ta duburbuce ta ce lallai sai an dawo da Ummita gida, bata yadda ta kwana a gidan ba. Baba, a cewarta ba a kawo Ummita gurinta ba. Ai duk lalacewarta ta isa a bata wannan matsayin. Subhanallah, wallahi laifina ne. Yaya, ni kuma ma gudun tashin hankali ne na yi. Dan ma kai Ummita gurinta zai iya janyo wani abun. Amma ku tsaya a nan, bari na je mu yi magana da ita. Kar ki wahalar da kanki ma, babu wanda bai faɗa mata ba, amma ta ƙi. Kai dai kan bari na je yaya. Na nufi cikin gida da sauri kamar za ta kife, hankali a matuƙar tashe. Abba ya bi bayanta da kallo yana girgiza kai. Idanuwansa sun cicciko da ruwan hawaye. Baccin uwa uwa ce, da wani abun in na ta yi wallahi ba zai taɓa yadda ba. Amma babu yadda zai yi tunda dai ba a canza uwa, haka zai haƙura da ita. Kowa da yadda Allah yake ba shi tashi uwar, haka zalika haƙuri ya ci gaba da lallaɓa tare Allah ya raba su lafiya, shine kawai mafita. Anti na ƙarasawa shiga ɗaki, inna ta zube a gabanta bisa gwiwoyinta. Inna, dan girman Allah da annabinsa, darajar annabinsa, ki yi haƙuri, laifina ne ba na kowa ba, wallahi ki ɗaura laifin komai a kaina, ba za mu sake makamancin haka ba, ni ce nan mai laifi inna. Yau babu wanda zai faɗa min na ji, don kun raina min arziki shine za a ɗauke ta a tafi da ita. To duk lalacewa ta ni ce nan na haifi ubanta, duk wulaƙanci da kuma son a nuna wa duniya ni ba wata bace a gurin ku, kuna kallo aka tsallake ni aka wuce da yarinyar nan. Me kuke tunanin mutane za su faɗa? Ko da yake ku za a zaga ba ni ba, a ce ba ku ɗauki uwarku a bakin komai ba. To komai ya ce ni ya kamata a kawo min ita na cinye ta, bare ma babu ɗaya ƙanwar biyu. Ta ƙarasa magana tana huci domin ranta a matuƙar ɓace yake. Innata, innata, dan Allah, dan darajar da Allah ya wa annabi, ki yi haƙuri. Wallahi na san ba mu kyauta miki ba. Na yi miki alƙawarin ba za mu sake aikata wannan kuskuren ba. Na ji, amma ki daina ɗaurawa kanki laifi. Laifin Ibrahim ne da Muhammad da kuma wancan matar. Ai danginta ne suka sa ta a gaba suka bar gidan nan da ita ko? Wallahi a'a inna, dole na ɗaura wa kaina laifi, ni ce nan na zo na ɗauke ta da kaina, sannan suka biyo bayana, babu wanda ya aikata haka sai ni. Amma dan Allah ki samu haƙuri. Ta kwana ɗakinta kamar kowace amarya, ba dai yau ba, wallahi na rantse na sake rantsewa ba za ta kwana a gidan ba. Ba za ta kwana a gidan babana ba, sai dai idan kashe ni za ku yi, ku koma ko kuma ku bijire wa umarnina, daga cikin biyu ku yi ɗaya. Salma, kar ki sake cewa komai, a bar magana.
Haka Abba ya shiga yana magana. Ummita ma tuni tana ɗakin mahaifiyarta. Hajiya, ki haƙuri, babu wanda ya isa ya ja da maganar ki. Duk yadda kike so to haka za a yi. Ga Ummita nan, duk ran da kika ji yayi miki daɗi ki kai ta ɗakin ta da kanki. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Mu ba mu isa mu yi jayayya da ke ba, bare bijirewa umarninki. Nan nauyin ajiyan zuciya ta sauke, sannan ta ce, kun kyauta wa kanku. Ta miƙe ta shige uwar ɗakan ɗaki ta bar su sororo. Ke anti, maza tashi ki wuce, dare yayi. Jikinta a sanye ta miƙe tana goge hawayen baƙin ciki. Wace irin uwa ce Allah ya ba mu? Ta yi maganar a ƙasan zuciyarta. Me yasa inna take yin haka ne? Wannan karon a fili ta yi maganar. Don girman Allah ki rufa min asiri, ki kama gabanki da wannan matsalan. Allah ya tashe mu lafiya. Allah kuma ya sa wannan abun ya zama alkhairi a nan gaba. Na gode, na gode da kulawarki a gare ni. Allah ya bar mana zumuncin mu. Amin yaya. Ta fita tana ta zubar da ƙwalla, domin kana ganin ta dole ka tausaya mata irin kukan da take yi. Ina na shiga ɗaki ta bushe da dariya. Kun ga aikin tsiya ai. Duk kallon ku kawai nake da ni za ku ja ba? Ba ku sani ba ne na fi ku iya makirci. Ni babu wani ciwon da na ji dan ma ba a kawo min ita ba. Kawai dai kwana tare da babana ne bana son su yi guri ɗaya. Bari ya ɗanɗana ta ya maƙale mata a rasa gane kanshi. Ta haye saman gadonta ta yi kwanciyar ta abunta cikin farin ciki, domin tana ga kamar ta raba shi da Ummita saboda kada aikin asiri ko wani abu ya yi tasiri a kansa ta wannan ɓangaren. Ummita kuwa ɗakin mama ta kwanta lamo a kan gado. Ba ta taɓa jin farin ciki kasancewar Hajiya Inna kakarta ba sai yau. Yadda ta yi tsammanin za ta kwana a cikin baƙin ciki da takaici da kewar mahaifiyarta da ‘yar uwarta, sai gashi Inna ta zamo silar dawowarta gida. Allah cikin ikonsa ya wanke mata zuciyarta, ta shiga tsananin farin ciki wanda bata taɓa tsammanin kasancewarta a ciki ba. Bata taɓa tsammanin wannan ranar za ta zo ba, wanda Inna za ta nuna jin haushinta akan ba a bata haƙƙinta na matsayin kaka ba. Haka ma ɓangaren mama bata ji haushin faruwar haka ba. Ta ɗauka sadauki ne ya zo tunda dai gashi ta ɗauka sauƙi ne ya zo tunda dai gashi Hajiya Saudat ta yi nadama, gashi da ita aka yi komai na bikin Ummita. Kai amarya ne dai kawai dai bata je ba. A hakan ma ta gode, ta san wannan duk al'amarin Allah ne da ya sauya komai a gare ta. Alwala ta yi ta fito ta isa gurin sallayarta ta fara nafilfilu. Ai bata san adadin nafilfilu da ta yi ba don godiya ga Allah. Ta daɗe tana addu'a da addu'ar zaman lafiya tsakanin Ummita da Ma'aruf, da kuma addu'ar Allah ya kare su daga sharrin da ke tattare da Suhaima. Ta rumtse idanuwanta. Ma'aruf tana nazari lokacin da ya shigo mata sallama, duk a burkice ta gan shi. Duk rigimar da Hajiya Inna ke yi bai dame shi ba, hasali ma Allah Allah ya dinga yi ya bar gidan. A hankali ta miƙe ta kwanta kusa da ɗiyarta, ta lulluɓe ta da bargo, zuciyarta cike da kewarsa. Duk duniya babu wanda ya kai ta murnan kasancewarsa miji ga Ummita. Wannan farin ciki kaɗai idan aka barta da shi ya ishe ta ta ƙarasa rayuwarta cikin farin ciki da annashuwa. Ango Ma'aruf da rawar jiki ya isa ɓangaren amarya saboda kiran da Suhaima ɗin ta dinga yi masa, shi ya sa ma ko tsayawa jiran abokan ango bai yi ba. Yana isa iske ta zaune a tsakiyar gado, ya yaye mayafin da ta rufe fuskarta da shi. Yana cewa, I'm sorry my beautiful wife, ki haƙuri, kin ga ko su Jafar ban tsaya jira ba. Ta zube jikinsa tana zuba masa shagwaɓa. Na ɗauka ko kana gurin uwar gida ne ai. Yayi saurin haɗe bakin su guri ɗaya domin dai kawar da magana. Aiko kamar jira take ta tafki harshensa ta dinga tsotsa tana shafa ƙirjin shi. Kusan minti 10 suna faman shan bakin juna, wayarsa ta soma ruri, ya share ya ƙi ɗauka, ya ci gaba da wasa da harshensa. Cikin baƙin ciki tuni jikin Suhaima ɗin ya mutu, yanayinta gaba ɗaya sauya, ta dinga jin tamkar ranta zai sake zuƙa. Ba harshenta ba, da ƙyar ya zare bakinsa cikin nata yana laluɓo wayarsa da ke cikin aljihunsa, ya furzar da huci. Sunan Jafar ya ga yana yawo a fuskar sikirin ɗin wayar, ya ɗauka. Haba Jafar, menene? Ɗan iska, don wulaƙanci shine ka bar mu tsaye muna jiran ka, haka ake yi? Ko ina ka taɓa ganin ango ya kai kan shiga amarya eh? Na ce ina ka taɓa ganin ango ya kai kan shiga amarya? Gashi ko an fara daga kaina, to sai ka fito, ga mu nan mun zo. Ina kenan? Dan Allah ka fito, ga mu a harabar gida.
Allah duk ku kama gabanku. Tuni na siye bakin amaryata. Yana gama faɗa haka kawai ya kashe wayar gaba ɗaya suka ci gaba da romancing ɗin juna. Da ƙyar da ya lallaɓa ta suka yi nafilar dare. Bata so ba, sun daɗe yana addu'a. A hankali ya dinga jin wani irin sanyi na ratsa shi, zuciyarsa na samun salama, gabansa da ke faɗuwa akan ta ya saisaita. Gaban shi ta dawo ta riƙo duka hannuwan shi cikin nata tana massaging tare da sauke ƙwayar idanuwanta a cikin nashi. Addu'a ta isa haka. Addu'a ta isa haka Habibi, bacci fa nake ji fa. Ta miƙe tana ƙoƙarin miƙar da shi. Ya tashi tsaye ta shige cikin jikinsa tana sake saƙulo masa sha'awarsa ta hanyar wasa da sassar jikinsa. Saƙonninta masu zafi ne, ba irin wanda mutum zai iya bijirewa daga cikin saƙonnin da take aikarwa. Dole ta sa shi shi ma ya shiga aika mata da martani. Tuni tsayuwa ya gagare su, suka faɗa kan gado suka fara cire kayan jikinsu a cikin gaggawa da sauri-sauri. Tun daga kan dukiyar fulaninta da ya matsu sosai bai fito da su daga bireziya ba. Jikinsa ya yi mugun yin sanyi, gaba ɗaya ya zube, gaba ɗaya abubuwan ya zube kamar slippers, sai da kan da ɗan tudunsu kaɗan. Haka ya dinga tallafo su yana sarrafa su, ba dan yana jin daɗin sarrafa su ba, domin dai sai ya tallafo su ba sa tsaye. In ya tallafo tukun sai ya runguma ya mulmula. Cike da ƙauna take jin daɗin irin dacen da ta yi na miji da ke irin iya sarrafa mace ta hanyar da ya dace. Tana jin saƙon har tsakiyar kanta da tsakiyar tafin ƙafanta da tsakiyar can cikin zuciyarta. Iya wasannin ma ta san kalar mijin da ta aura, wata iriyar soyayya take nuna masa. Ta kasa ɓoye murnar ta, a fili take nuna zallar zalamanta, tana farin ciki da godiya ga Allah da ya bata wannan namiji haziki hazaƙaƙƙe. Hankalinsa bai tashi ba sai da ya ɗauki hanyarsa, nan fa komai ya kwance masa, domin kuwa hanyarsa da yake kwaɗayin bi a buɗe take zuru kawai ya ji yana zirawa, zuciyarsa kawai ta shiga tsinkewa ɗaf ɗaf. Wani irin faɗuwar gaba ya ji, take gumi ya rufe shi, ran shi kuwa idan ya yi dubu to ya ɓaci. Hankalinsa ya tashi matuƙa, bai kai ga ida nufinsa ba ya shiga saukowa daga kan gado, ya zire rigansa ya bar ɗakin zuwa ɗakinsa. A gigice ta sauko daga kan gadon, mayafinta da aka kawo ta da shi ta yafa ta biyo bayansa. Kwance ta gansa a ɗakinsa ya yi shiru yana kallon ta, yana kallon saman ɗaki da ya za mu ce. Idanuwansa gaba ɗaya lumshe suke. Cikin sauri ta hayo kan gado ta faɗa jikinsa ta fashe masa da kuka. Ka yi haƙuri Habibi, na san dan ka ji ni ba a cikakkiyar budurwa ba ne ya sa hankalin ka ya tashi. Dan girman Allah ka min uzuri. A matuƙar fusace ya buɗe idanuwan shi yana watsa mata wata iriyar ƙatuwar harara da ta sa hantar cikin ta kaɗawa. Uzurin uwar me zan yi miki? Na ce uzurin uwar me zan yi miki? Hawaye ta matso su daga idanuwanta cikin ɓacin rai da tsananin baƙin ciki yake kallon ta shi kuma. Me zaki faɗa Suhaima? Me zaki ce? Na yi miki uzuri? Kin zubar da mutuncinki a waje kike ƙoƙarin faɗa min wai ko me? Ko me kike so ki ce mini? No, ba haka nake nufi ba. Ta sake zubewa a jikinsa ta kife kanta a ƙirjin shi tana kuka. Shi kuwa zuciyarsa baƙin ciki take masa. Ya auri macen da bata dace da shi ba. Ita ba wani shahararren kyau ba, ita ba surar jiki ba mai kyau ba. Ashe duk abun da yake gani ƙarya ne, hatta hips ɗinta da yake kallo a waje ƙarya ne, duk ciko ne. Gashi shi Allah ya yi shi da jarabar son mace mai cikakkiyar ƙirji da hips, sai gashi gaba ɗaya a jikin bai ga abun da ya yi masa ba. Wani abu ma ya ji ya tokare masa maƙogwaro lokacin da ya ji tana yawo da hannunta a faffaɗan ƙirjin shi domin kawar masa da tunaninsa. Ɗago ta yayi ya shiga zuba mata zafafan maruka a kuncinta. Take ta ji ta a gigice. Ya ɗauke ta ta fashe da kuka, ta sake manna ƙirjinta da nashi, da ƙyar dai yake fitar da numfashi. Gaba ɗaya idanuwansa sun rufe, ko ganin kirki ma baya iya yi. Ita kuma ta damushe ta ƙara gigicewa ta fita hayyacinta, da ƙyar dai take sauke ajiyar zuciya. Ta kwakumo shi a jikinta tana sake haɗe jikinta da nashi tana kuka ta soma magana. A tun farkon haɗuwar mu idan baka manta ba na taɓa faɗa maka akwai matsala a jikina wanda sai da ma aka yi min aiki a gurin. Wannan aikin ba ko ina aka yi min ba illa ƙasan ƙasa na. Sakamakon fyaɗen da wasu 'yan daba suka yi min lokacin ina shekara 15 a duniya. Wallahi ka yadda da ni, bayan so ban taɓa aikata zina a rayuwata ba. Tun farko na so na yi maka bayani amma tsoro ya hana ni saboda tunanin za ka iya fasa aurena, amma ba haka nake ba. Ka taimake ni mijina, ka rufa min asiri, kar ka guje ni domin ina son ka, ina ƙaunar ka, ba zan iya rayuwa bayan babu kai a cikin rayuwata ba.
Shiru yayi yana tunanin hakan fa zai iya faruwa, tunda dai ya kusan faruwa da Pat Lion. Dan Allah ya sa yana gidan, da ba don haka ba da komai zai iya faruwa da ita. Hannunsa ya kai bayanta yana shafawa hankali, "Ki daina kuka, na fahimce ki kuma na yadda da ke." Daga ƙarshe ya ɗaura bakinsa kan lips ɗinta yana tsotsa, zuciyarsa na dokawa. Ango da amarya an kwana amarci, sai dai zuciyarsa bata sake ba Suhaima kamar yadda ma ya ɗauke ta a tun farko. Ya dai sa wa zuciyarsa za su yi zama ne kawai dai, amma batun wani matsayinta a zuciyarsa babu shi. Shagwaɓa kam da yaudara ta yi masa, har da cewa dan Allah ya riƙe su amana ita da uwar gidanta, kada ma ya wulaƙanta Ummita da ke matsayin ‘yar uwarsa, idan ma wulaƙantawar ce ita tafi cancanta ya wulaƙanta. Duk kalaman babu wanda ya yi masa bare ya ninka soyayyarta a gare shi. A fili kuwa nuna mata yayi ya ji daɗin wannan nuna kulawa da ta yi da ƙoƙarin kamanta adalci a tsakaninsu da ta yi. Haka ta rinƙa yin farin ciki, shi ma ya rinƙa yin farin ciki.